بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda yake zo muku daga wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa, inda muke tare da Sheikh Muhammad Ali, wanda shine malamin da yake mana bahasi a cikin shiri din. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To ga wata malam, kamar dai kullum mune muku barka da isowa.
So alhamdulillah Malam Jamilu, muna godiya sosai.
To masha Allah. A masu kallon mu masu girma, za ku dan dakace mu.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.
Masu kallon mu masu girma, muna muku maraba da dawowa wannan dan wato hutu dan ƙarami haka, dangane da kuma idan dai kuna biye da mu a cikin wannan shiri, har yanzu malam yana nan a ƙarƙashin wato maudu'i mai magana akan sujjada, da kuma ina ne ita sujjada din ya dace a yi ta, a ina ne ya halatta a yi sujjada, akan me ya kamata a yi, inda har yanzu malam bai gushe ba yana mana bahasi akan wannan. Yanzu za mu koma ga malam domin ya zama mun ji daga gare shi. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
وآل محمد وعجل فرجهم.
So yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
So Malam Jamilu, kamar kullum mu ma muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke ƙoƙarin tunasar da kawukanmu abin da ya shafi hanya madaidaiciya.
Na'am.
Sannan kuma muna nan a cikin maudu'inmu na abin da ya shafi wato abin da yake ya inganta a yi sujida a kansa. So zama da ya gabata, ko in ce zaman maki da suka gabata, mun yi bayanai, babu laifi ya zamanto mun yi khulasa ko kuma takaitaccen bayani akan abin da muka faɗa, saboda zamanmu na yau zai so ya magana ne kan abin da ya shafi ita turbata al'imamu Hussein alaihi salam.
Na'am.
Da 'yan shi'a suke yin sujida a kanta. So wal Allah ya zamanto mun ɗan yi tsokaci a kai ko da a dunkule ne, kuma wal Allah ya zamanto wannan zama ɗin akan shi wannan maudu'u wal Allah ya zamanto shine kusan na ƙarshe da izinin Allah.
Allah ya sa haka.
Ilahi ajibi ya Allah. Abin da muke cewa mu yi wato abin da ya shafi kaman khulasa ko kuma takaitaccen bayani kan bayanai da suka gabata. Na farko dai mun yi magana akan cewa ma ya suhu sujudu alai, abin da yake wato ya inganta a yi sujida a kansa shine na farko ƙasa.
Na'am.
Ko ba komai muna da hadisi wanda muka sha faɗa mana a wannan zama ɗin, inda Manzo Muhammad ɗan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda wannan hadisi ɗin kusan wato a duka makarantu guda biyu sun ruwaito shi, da makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam da kuma makaranta ta yan uwanmu Ahlus sunna, inda hadisi yake cewa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura.
Wa Tahura.
An gane ko? To kaga a nan dalili ne akan cewa ƙasa ita ce kawai ta inganta da a yi sujida a kanta. Na'am, akwai bayani da ya biyo bayan cewa misali to idan babu ƙasan yaya za a yi?
Sai kuma bayani zo mana akan cewa ana iya yin sujida akan abin da yake ya tsoro daga ita ƙasa ɗin.
Haka yake.
Idan babu ita ƙasa ɗin. An gane ko? Shi ma mun kawo misali kamar irin muka ce duk wani abin da yake ma'akul da kuma wanda yake malbus, wato kada ya zamanto abin da ake ci ne, afwan. Kada ya zamanto wato wannan abin da za a iya sujida a kansa wanda ya tsiro daga ƙasa, kada ya zamanto ana cinsa ko kuma ana ɗaura shi a matsayin tufafi a kai.
Haka yake.
An gane ko? Wannan shi ma mun faɗi ruwayoyi. Amma babu laifi ya zamanto an yi sujida ka abin da ya shafi wato tabarma, mun faɗa a kai. Ko kuma abin da ta kaba, jazakumullahu khaira, tabarman kaba ko kuma mafilfeci da ake yi na kaba ɗin, duk babu laifi ana iya ɗora goshi a kansa a cikin sallah wadda ake sallata ta nafila ko kuma ta farilla.
Tabarma ta kaba. Mm. Mm.
A muka ce ko kuma misali abin da aka sana'anta shi daga icce na dabino, idan ana iya tunawa, shi ma mun yi magana a kansa.
Haka ne.
Muka ce amma kan abin da ya shafi wato abubuwa waɗanda suke ana cin su, to a makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam bai inganta ba a yi sujida a kansu. An gane ko? Amma su 'yan uwan mu Ahlus sunna sukan aikata wannan aiki din, sukan yi sujida akan abin da yake ma'akul ko kuma abin da yake a malbus.
Mm. Mhm.
Al-ma'akul abin da ake ci,
Kamar a ce alayyahu haka ko salad ko
kamar ahsantum, ko ayallahu ko salad ko kuma zogale ko abin da ya kama da haka.
Mm.
To su duk babu laifi ana iya yi. Amma mu a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam mun ce in dai ma'akul ne ba a ɗora goshi a kansa a yi sujida a kai. Sannan kuma in malbus ne ana iya tufafi da shi, shi ma muka ce makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta kore akan cewa ba a yin sujida akan wannan.
Ta kore.
Sannan kuma hani har yanzu ya zo akan abin da ya shafi wato kirtani ko wato duk ya zo akan wannan in dai ma'akul ne. An gane ko?
Mm.
Me yasa? Saboda mun yi bayani a wancan zama da idan ana iya tunawa, saboda akan yi tufafi da su, wannan tufafin kuma kaga ai za a ɗaura shi akai.
Haka ne.
Saboda kenan bai inganta ba a yi sujida akan irin waɗannan ababe ɗin wanda su ƴan uwan mu Ahlus sunna sukan yi sujida akai. Amma mu a makaranta ta Ahlul Bait muka ce wannan ba ja'iz ba ne. Na'am, akwai hanya ta uku da muka faɗa, shine cewa zai iya yiwa mutum ya sujida akan tufafinsa ko abin da ya kama da haka. Amma yaushe? Shi ma wannan saboda uzuri. Shi ma uzurin sai wato kaman ba yanda mutum ne zai iya yi akai.
Mm.
Mun faɗa a wancan zama ɗin.
Sai ya zama ba wani zaɓi sai wannan.
Ba wani zaɓi sai wannan, Malam Jamilu, sai ya zamanto dole ta sayi sujida misali akan sallaya ko ya ɗora goshinsa akan tufafi ko akan sallaya, saboda ba yanda za a yi. An gane ko? Amma mun faɗa a wani zama cewa babu laifi a bisa fatawan malamai idan har mutum yana da yalwan lokaci sai ya duba gefen sai ga cewa babu abin da ya kamata ya yi sujida a kansa wanda zai ɗora goshinsa a kai, to ko da ya fara sallah ne yana iya yanke sallah ɗin don ya nemo abin da zai iya ɗora goshinsa a kai mai kyau.
Mhm.
Mun faɗa.
Na'am.
A yaushe zai aikata haka? A yayin da yake da yalwan lokaci.
Yalwar lokaci, wato ko da ya yanke wannan sallah ɗin zai je ya samo abin da zai yi sujada a kansa ba tare da lokacin sallah ya fita ba.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum Malam Jamilu, shine an gane ko? Saboda ba tare da lokacin sallah ya fita. Amma in akwai ƙurewar lokaci kuma to ba zai iya yiwuwa ba ne ce yanzu misali bari ya yanke sallansa ya je ya nemo wani abu wanda yake shine ya kamata ya ɗora goshinsa akai, ba zai yiwu ba tunda lokaci ya ƙure.
Mm.
A wannan lokacin yana iya yin sujuda akan tufafi ko kuma akan ita sallaya ɗin. Saboda kaga yanzu lokaci ya ƙure masa kuma babu yanda za a yi, ba wata mafita da zai iya dogaro da ita a matsayin cewa ya kamata ya abin da ya kamata ya na ɗora goshi akan abin da yake shine ya inganta ya ɗora akai, to ba zai yi ba. To irin wannan lokacin babu laifi akan tufafinsa wanda yake a jikinsa ko kuma akan ita karan kanta sallaya ɗin akai.
Mhm.
An gane ko? Kaga wannan saboda me muka faɗa? Uzuri ne. Saboda uzuri ne. Amma hani akan cewa bai kamata a yi sujida akan abin da ya shafi illan da ta sa muka ce bai kamata a yi wato sujida akan tufafi ba ko kuma abin da ya shafi wato shimfiɗa irin wannan, mun faɗa a farkon zamanmu. An gane ko?
Mm.
Sannan kuma mun faɗi illan da ta sa aka ce a yi sujida akan ƙasa da kuma abin da ya tsiro daga ƙasa ɗin. Wala Allah ya ɗan sake tunasar da mu hadisin da na karanta mana tun farkon zama daga cikin littafi na Wasa'il Shi'a wanda mun taɓa yin ishara akan shi, to babu laifi zama to in ƙara nuna shi na illan da ta sa Aka ce a yi sujida akan ƙasa ko kuma abin da ya tsiro daga ƙasa, wanda aka hana yin cewa kada a yi sujida akan abin da ya shafi ma'akul ko kuma abin da yake malbus.
Na'am.
Bari in ɗan haska mana shi wannan littafi na Wasa'ilu Shi'a, inda yake cewa al-muhaddis al-faqih al-muhaddis al-sheikh Muhammad bin al-Hasan al-Hurr al-Amili, al-muhaqqiq wa nashr mu'assasat Ahlul Bait alaihim assalam, bugu na farko, juz'i na 5 a cikin shi wannan littafi, shafi na 343.
Na'am.
Muna sama faɗi dai illan da tassa me ake cewa aka ce a dinga yin sujuda akan ƙasa ko kuma abin da ya tsiro daga ƙasa.
Ƙasa.
Sannan kuma illan da tassa muka ce kada a yi sujida akan abin da yake abin da ake ci ko kuma abin da yake ana ɗaurawa a kai. In an kuma cikin wannan littafi na Wasa'il Shi'a, abwabu ma yasjudu alaihi, daga Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn bi isnadi an Hisham ibn al-Hakam annahu qala li Abi Abdullahi alaihi salam. Ana iya haskaka mana, yana cewa akhbirni amma yajuzu sujudu alaihi wa amma la yajuz as-sujudu alaihi. Yake cewa da al-Imam Sadiq alaihi salam, ka bani labarin abin da yake ya halatta a yi sujida a kansa da kuma abin da yake bai kamata a yi sujida a kansa ba. Wannan ina faɗa mana illan da tassa aka ce a yi sujida a kan ƙasa ko abin da ya tsiro daga ƙasa, da kuma illan da tassa muka ce kada a yi sujida akan abin da yake malbus, wanda ake ɗaurawa ko kuma ahsantum ko ko ma'akul, ahsantum.
Ƙasa. Wanda ake tufafi kenan dai da kuma abin da ake ci.
Sai shi al-imam alaihi salam yake cewa as-sujud la yajuzu illa alal ardi aw ala ma ambatat al-ardu illa ma ukila aw lubisa. ماذا قال؟ فقال له جئلت فداك، ما الإلة في ذلك؟ قال لأن السجود خضوع لله عز وجل، فلا ينبغي أن يكون على ما يؤكل وماذا يلبس، لأن أبناء الدنيا عبيد أو أبيد ما يأكلون ويلبسون، والساجد في سجوده في عبادة الله عز وجل، فلا ينبغي أن يضع جبهته في سجوده على معبود أبناء الدنيا الذين اغتروا بغرورها. Wannan daga al'imamu Sadiq a lokacin da yake so ya ba shi wato Hisham ɗan Hakam amsan illan da tassa ake yin sujida ko ake ɗora goshi akan ƙasa ko kuma abin da yake ya tsiro daga ƙasa, ko kuma illan da tassa ba a yin sujida akan abin da yake ma'akul ko kuma malbus.
Na'am.
Ina cewa shi al'imamu Sadiq, as-sujud, yin sujida ko ɗora goshi akan abin da yake wato ya kamata a ɗora goshi akan sa, bai halatta ba sai akan ƙasa ko kuma abin da yake ya tsarato daga ƙasa ɗin. An gane ko? In bancin abin da yake wato mai ake cewa ma'ukila aulo bisa. Wannan da ya kawo togiya ɗin gata zai mana tafsiri a gaba. Wato abin da yake shi ana cin sa ko kuma ana wato ɗaura sa, to shi ma bai kamata a yi ba, bai kamata
a yi sujjada a kansa ba.
Ba. An gane ko? Amma idan ba a cin sa ko kuma ba a ɗaura sa, to zai iya yiwuwa a yi sujada a kansa, zai iya yiwuwa a ɗora goshi a kansa saboda daga ƙasa ɗin yake.
Na'am.
An gane ko? Amma matukan ana ci, misali yanzu urfi yana cin misali a yin lahu kamar da ka faɗa ko zogale, kaga tunda ana ci bai kamata ya zamanto ba al'umma sun dinga yin ɗora goshinsa akan abin da yake ana cin sa ko kuma ana ɗaurawa. Daga nan sai yake cewa faqala lahu, sai shi wato Hisham yake cewa da al-Imam Sadiq alaihi salam, ju'iltu fidaka mal illatu, wato fansan rayuwata akan ka, menene illa akan cewa bai halatta ba a yi sujida sai akan ƙasa ko kuma abin da yake ya tsiratu da ƙasa? Sai yake ba da amsa shi al-Imam Sadiq da cewa ita sujuda khudu'un ne, ƙanƙantar da kai ne ga shi Allah subhanahu wa ta'ala. So kun gani al'umma, ina mutanen da suke cewa misali 'yan Shi'a suna wato yin sujida ko suna bauta ma dutse. Kun ga limami na 'yan Shi'a wanda yake a kansa ake danganta makaranta ta Ja'afariya, Yana cewa ɗora goshi akan ƙasa ba komai ba ne face ƙanƙantar da kai da bawa yake yi zuwa ga shi mahalacinsa. An gane ko? Li'anna sujuda khudu'un lillahi azza wa jalla fala yanbaghi an yakuna ala ma yu'kal. Sakinan tunda ƙanƙantar da kai akan yi shi ne akan shi Allah subhanahu wata'ala, bai kamata ba a ƙanƙantar da kai akan abin da ake ci ko ake ɗaurawa a kai. Saboda su waɗanda suke 'ya'yan duniya, al'umma na duniya, mutanen duniya, abidun, wato bayi ne gami, bayi ne na abin da su suke ci ko kuma na abin da suke ɗaurawa. Shi kuma mai yin sujida, an gane ko, wanda ke kankantar da kansa a wurin Allah subhanahu wata'ala a cikin sujudansa, kaga ai yana bauta ta Allah subhanahu wata'ala. Sakinan bai inganta ba ko bai kamata bai ɗora goshinsa, wato ya kankantar da kansa kenan a cikin sujida akan abin da yake wato ma'abud ne, wato akan abin da yake su ne 'ya'yan duniya suke bautawa.
Na'am.
Shine abin da suke ci da kuma abin da suke ɗaurawa a kai. An gane ko? Wanda su igtarru bi gururiha, suka rudu da rudan ita wannan duniya din. To wannan shine illan da tasa a Ahlul Bait alaihimus salam suka ce mana bai kamata ba ga mai sallah wanda yake sallatan sallansa, sawa'un ta nafila ce ko ta farilla, ya ɗora goshinsa a wato ga abin da yake ba ƙasa ba, ko kuma ga abin da yake bai tsirato da ƙasa ba, ko kuma ga abin da yake wato ma'akuli ne, ko kuma wanda yake mai ake cewa gaira ma'akul ko gaira malbus. An gane ko? In ma'akul ne bai kamata ba, in malbus ne bai kamata ba, amma gaira ma'akul babu laifi, gaira malbus shi ma babu laifi a kai. To wannan kenan. Saboda kusan wannan za mu ce shi takaitaccen bayanin duk zamammaki da suka gabata, wanda kuma mun yi ta bayani, alhamdulillah, wala alai zama za mu iya cewa ya wadatar. Saboda kenan yanzu in dai ba ko tambaya ta bijiro mana ba ko abin da ya kama da haka, ko kuma waɗanda suke masu kalam suke tambaya, to ina ga kenan babu buƙatar kuma sai mun sake komawa duka mun faɗi abin da yake wato kamar maimaici ne.
An ta maimaita.
An gane ko? Kusan wannan shine khulasa, shine takaitaccen bayani akan basussukan da suka gabata, cewa ɗora goshi a yi sujida akan wato a cikin sallah ko abin da ya kama da haka, to bai halatta ba a ɗora a inda manzan Allah bai faɗa ba a kai.
Haka.
Bai kamata ba, ba wai bai kamata, bai halatta ba. An gane ko? Kuma mun faɗi fatawa na malamai a nan, sun faɗa mana cewa in dai akwai ƙasa to bai kamata ba ga mutum ya ɗora goshinsa ga abin da yake koma bayan ƙasa, bai kamata ba, ba ma bai kamata ba, bai halatta ba, matukan dai akwai ƙasa. Na'am, mun sha Nana ta cewa zai iya yiwuwa a yi ga abin da yake koma bayan ƙasa in har uzuri ne ya gito ko ya bishiro ko abin da ya kamata haka, to wannan babu laifi. Wannan kenan. Saboda kenan yanzu Malam Jamilu, abin da ya kamata in tafi akan sa shine kai tsaye wajen bahasi kamar da shafi turba ta al-Imam Hussein alaihi salam. Kafin in shiga karanta mana ma asalin samo shi wai carbi din, ina ne ya samo asali, me yasa ake ma carbi din, da me aka fara yin sa, an gane ko? To kafin shiga wannan zan yi takaitaccen bayani akan turba ta al-Imam Hussein alaihi salam, saboda yanzu mun shiga maudu'i ne kan abin da shafi turba ta al-Imam Hussein alaihi salam da su 'yan Shi'a suke ɗora goshinsu a kanta, an gane ko, kuma suna yin sallah. Shin aikata hakan shirka ne ko ba shirka ba ne ba? Tambaya na farko kenan. Abu na biyu, me yasa ake cewa da turba ta al-Imam Hussein alaihi salam? Me yasa aka jingina ta da al-Imam Hussein alaihi salam? An gane ko? Tambaya na uku, shin yanzu duk turbobin da muke ɗora goshinmu a kai, misali na Najeriya ne ko na Niger ne ko na misali Jamhuriyar ta Musulunci ne ko na misali Lubnan ne ko na Iraq ne, dukkan su waɗannan turbobin na ƙubba ce al-mubaraka ta al-Imam Hussein ko ba nata ba ne ba? An gane ko? Idan ba nata ba ne ba, to me muke cewa da turba ta al-Imam Hussein? Me ake cewa a tafi da mutum ya ɗora goshinsa akai fiye da sauran wurare?
Ta fi falala.
Tafi falala. Me yasa? Amsa shine cewa insha Allahu azim a cikin wannan wato buhus din duk za mu gani kuma za mu ba da amsa akai insha Allahu azim. Amma ko ba komai, akwai magabata yan uwanmu ahalus suna daga cikinsu, akwai mutanen da suka dinga aikata abin da 'yan Shi'a suke aikatawa akai. Akwai mutanen da suka dinga ɗaukan ƙasa suna ƙulle ta saboda in za su yi tafiya In sun je inda ya kamata su yi sallah, sai su ɗora wannan ƙasa sai su buɗe ta don su ɗora goshinsu a kai.
Saboda koyi da sunna.
Saboda koyi da sunna. Akwai wanda yake zuwa ya ɗebi ƙasa ta kabari na Manzo Muhammad Abdullah a wannan lokacin ko gefen kabarin, saboda albarkan wurin inda manzo yake kwance, albarkan waje din, sai ya ɗebo ƙasa ɗin sai ya dinga ɗora goshinsa a kai. Wannan mutumin kuma ba mutum ba ne ɗan Shi'a, bal daga cikin 'yan uwanmu ne ahalus sunna yake aikata haka. An gane ko? Sannan shi ma da ya aikata ya samo tushen abin ne daga ita 'yar Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda za mu nuna mana insha Allahu azim, wacce ta fara wato samar da wani abu da sunan washi carbi, har ma ya zamanto yanzu gashi nan a duniya, ita ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am.
Kuma da ta fara wannan casbi din, ta fara yin shi ne da turba na Sayyidina Hamza. An gane ko? Da shi ta fara, ta ɗauko wato tana amfani da shi, tana amfani da shi. Amma tun kabaninsa sai ta ɗan yi irin abin da ake ce mishi saƙa. An san saƙa ko? Ta zare. Wanda mutanen mu na da sukan wato murza zare sai su saƙa, sai ya zamanto an samar da zare ɗin. In aka samar da shi zare ɗin, sai a samar da wannan laka-laka ɗin ta ƙasa, a dunkula ta, sai a yi mata ihuda. Sai a ɗauko ana sa shi wannan zare ɗin a kai. Daga nan ne asalin shi carbi ma ya taso, har ya zamanto an samu wato wuri mai albarka, ana ɗiban wuri mai albarka ana carbi da shi, sai zamanto wannan carbi ɗin ya halatta in na lakan ne a haɗe shi a waje ɗaya, matukan dai bai harrakawa, a ɗora goshi a kansa, a yi sujada a kai.
A kansa.
Shi yasa ma yanzu idan kana da carbi waɗanda suke misali na Karbala, to kana iya dunkule su in har ka rasa turba misali ta kai sallah akai, sai ka dunkule su in na laka ne. An gane ko? In ka dunkule su kana iya ɗora goshinka kai sujada akai, babu laifi akan wannan.
Na'am.
To wannan kusan shi muke so ya zama to wal yanzu mun shiga bahasi kan abin da shafi ta wannan turba ta al-Imam Hussein. Sannan kuma ba wai mun ce ba ne kawai sai an ɗora goshi ne akan turba ta al-Imam Hussein ne sannan sallah take inganta. Sannan kuma ake cewa misali yanzu sallan ka karɓaɓɓiya ce ko kuma sujudan ka ta yi misali. Kana iya yi mi? Kana iya sujuda akan ƙasa ga turban ta al-Imam Hussein a gefe, ba laifi ba ne ba. Kawai abin da muke cewa shine falala muke magana. Wato an ce wannan abin ya fi falala, kaga kai da kake bukatan falala ko lada mai yawa, zaka so ka ɗauki abin da yake shine ya fi falala, abin da yake ya fi fifiko, sai ka yi amfani da shi.
Tabbas.
Amma ba wai muna cewa ba ƙasa ta Karbala ita ce tafi dukkan sauran wurare tsarki. Mukan ce mata turba tana da tsarki saboda an danganta ta da wanda yake shi mai tsarki ne akai, wurin da ya zo ya ba da rayuwan shi, jininsa a wurin ya zuba.
Haka ne. Jininsa ya zuba a kanta.
Yanzu kawai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kamar da nake faɗa yanzu, shi ma akwai daga cikin wato waɗanda suke sun aikata haka, su ɗebo wurin ƙasan wurinsa su ƙulle su dinga yin sujud.
Wato ƙasar hubbaransa.
Ƙasa ta hubbare na Manzo Muhammad Abdullah. Saboda me? Saboda duk duniya babu wuri wanda yake mai albarka fiye da wurin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake.
Wataƙila aka ɗebe wato haramin Makka kenan.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Ina zan ce da makwantayya wanda suke wato na bayan Allah inda suke kwance kamar makabarta akai.
Aha, wato a ce aha, na fahimta.
An gane ko? To babu wuri wanda yake mai daraja mai ɗaukaka wanda yake ya kai wuri na Manzo Muhammad Abdullah. Shine wuri na farko da ya fi duk duniyan nan tsarki, da kuma wuri wanda yake wato mai ake cewa mai ɗaukaka fiye da dukkan sauran wurare akai. An gane ko?
Na'am.
Duk wanda zai biyo baya to wato ya biyo baya ne bayan Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Wato in dai makwanci ne na wani daga cikin abin halitta, to ba kamar na annabi.
Ahsantum, babu kamar na manzo. To can ake ɗebo ƙasansa sai a yi mi? Sai a yi sujada akan ta. Me yasa? Saboda ta fi kowace ƙasa ta duniya tsarki. Saboda me yasa? Saboda wanda ke wurin. Tsarkin wanda ke wurin shi yasa ƙasan tafi tsarki. Wannan shine muke magana. In mun ce sujuda akan ta turba al-Imam Hussein, to mukan jingina wato turbanci da al-Imam Hussein saboda me? Wato saboda tsarkin da ke ga shi al-Imam Hussein, jinin Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Na'am.
Wannan shine kawai bahasin da muke akai. An gane ko? Sannan kuma me hukunci? Za mu zo mu faɗa waɗansu fatawa na malamai, amma wal alai zama to ba wannan zama ɗin ba. Cewa duk gaba ɗayansu sun faɗa ne akan cewa mustahabbi ne. Yin sujada akan turba ta al-Imam Hussein mustahabbi ne. Babu wani faqihi daga cikin fuqaha na Shi'a da zai ce maka misali wajibi ne sai ka ɗora goshinka akan turba ta al-Imam Hussein. Babu wani faqihi din. Abin da suke faɗa mustahabbi ne, amma wani irin mustahabbi? Mustahabbi wanda yake sunna ce mu'akkada, mustahabbi wanda yake mu'akkad.
Mai ƙarfin gaske wanda yake da falala mai yawan gaske. Amma ba mu da faqihi kwara ɗaya wanda yake cewa a dole sai kai sujida akan turba ta al-Imam Hussein alaihi salam.
Alaihi salam.
Sakinan masu tuhuman cewa misali ba ma yin sujuda akan wata ƙasa sai turba ta al-Imam Hussein, wannan ba gaskiya ba ne ba. Wala Allah ya zama to busata'u ne aka gaya musu shi a suna aikata haka, su kuma sai suka ɗauka. An gane ko? Amma ba mu aikata haka. Ma'ana ba mu ce ba ƙasa ta turba ta al-Imam Hussein ita ɗaya ce take tsarkakakkiya. Wa illa gashi manzon Allah ya faɗa mana cewa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura.
Tahura.
Kenan kowace ƙasa kana iya ɗora goshinka ka yi sujada akan ta. Illa iyaka dai mukan fifita wannan ce saboda me? Saboda an ce ta Karbala ce, ko kuma an ce ta makwancin Manzo Muhammad dan Abdullah ce. An gane ko? Sai mu ɗebo ta, sai mu ɗora goshinmu akai saboda tsarkin wanda yake a wuri ɗin akai. Wannan shine bahasi, Malam Jamilu.
Na'am.
Amma ba mu da wani abin da yake sabo ko abin da ya kama da haka, cewa misali mun zo da wani abu sabo wanda yake ba sunna ba. Shi ma wannan duk sunna ne. An gane ko? Wala albala ya zama tuna fara gaya mana abin da nake cewa an faɗa akai. Bari mu gani in fara da hadisin da idan akwai lokaci wanda nake so in fara da shi kan abin da shafi ita turba ɗin, ko kuma farkon yin shi carbi ɗin akai. الكتاب تفصيل وسائل الشريعة إلى تحصيل مسائل الشريعة، المؤلف الفقيه المحدث الشيخ محمد بن الحسن الحر الآملي، التحقيق السيد محمد رضا الحسيني الجلالي، الناشر مؤسسة آل البيت عليهم السلام لإحياء التراث، جزئي na 6 shafi na 456 a cikin shi wannan littafi. Minti nawa gare ni, Malam Jamilu, in karanta mana shi matani din?
Eh, to ina ga kamar muna da minti 3 haka zuwa 4.
To la ba su, insha Allah za mu iya karanta matanin shi wannan wato littafin inda yake nuna cewa wato ga asalin ma wato shi carbi ɗin akai, ko kuma me ya sama aka samar da wato yin sujada akan shi wannan carbi ɗin daga Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ga abin da yake cewa a cikin shi wannan littafi na Wasa'il Shi'a, yana cewa rawa Ibrahim ibn Muhammad al-Thaqafi anna Fatimata binta Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kanat subhatuha min khuyuti sufin mufattalin ma'qudin alaihi adadu takbirat, فكانت عليها السلام تديرها بيدها تكبر وتسبح إلى أن ماذا؟ إلى أن قتل حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنه سيد الشهداء، فاستعملت تربته وعملت التصابيح فاستعملها الناس، فلما قتل الحسين عليه السلام أدل إليه الأمر فاستعملوا تربته لما فيها من الفضل والمزية. Wannan shine wato asalin samo carbi. Ruwaya ce daga Ibrahim dan Muhammad al-Thaqafiyu, yana cewa Sayyida Zahara salamullahi alaiha, yar Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ta kasance subhatuha, wato carbinta sun kasance na menene?
wasallam,
Min khuyuti sufin mufattalin, wato daga zare ne, zaren da aka saka, ma'aqudin alaihi, an kukkulla shi, shi zare din an kukkulla waɗannan carbi din. Me aka kulla? Adadu tasbih, takbirat. An san cewa tasbih na Sayyida Zahara yakan fara cewa Allahu akbar ne 34, Alhamdulillah 33, subhanallah 33.
Haka.
An gane ko? Tudiruha, tana wurdin wato abin da ta kukkulla a wannan zare din.
Na'am.
An gane ko? Tukabbiru, tana yin tasbihi, wa tusabbih, tana yin Allahu akbar, tana yin kuma tasbihi har zuwa lokacin da aka yi mi aka kashe shi Sayyidina Hamza dan Abdul Muttalib ridwanullahi ta'ala alai.
Alai.
Shine sayyidu shuhada. Fasta'amalat turbatahu, sai ta dinga mi, sai ta yi amfani da turban da aka kashe shi, wato makwancin da yake shi wato sayyidina Hamza din, a makwancin da yake sai ta ɗebo wannan ƙasa din tana yin Ta wannan kabarin nasa, sai ta yi carbi da shi kuma tana ja.
ta wannan kabarin nasa.
An gane ko? Wa amilat ma za a tasabe, ta yi carbi masu yawa da ƙasan da take na kabari na sayyidina Hamza alaihi salam. Fasta'amala hannas, sai su ma mutane suka yi koyi da Sayyida Zahara salamullahi alaiha.
Na'am.
Saboda ita hujja ce, hujja ce. Kuma wannan tasbihi din waye koya mata? Shine Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala An gane ko?
sallallahu alaihi wa alihi.
Falamma qutila al-Husayn alaihi salam, lokacin da aka shi al-Imam Husayn, wato tun zamanin Sayyidina Hamza Ila yomika, me ake cewa, har zuwa ran da aka shi sai na al-Imam Hussein alaihi salam.
Hamza. Hussein alaihi salam.
To a wannan lokacin ne kuma sai zamanto turba ko carbi na turba, an gane ko, sun koma ana yi ne da ƙasa wacce take ta kabari na al-Imam Hussein alaihi salam, da wurin da yake sharifa nasa, da wannan ƙasan ake yin carbi, kuma da wannan ƙasan ake ɗora goshi ana yin sujuda a kai.
Turba.
An gane ko? Amma kafin sa wato an yi koyi da Sayyida Zahara ne, saboda ta yi abin da ake ce masa wato ɗebo ƙasa ta kabarin Sayyidina Hamza, ta mayar da shi carbi, kuma tana ɗora goshinta a kai saboda wato albarkacin da ke ga shi wannan kabari ɗin a kai.
Na'am, tuna ga wata malam, bana dan dakatar da ku a daidai nan gurin.
To labas insha Allah.
Mu je hutu, in so mun dawo sai ya zama an dora mana.
Labas. Labas insha Allah. Ahsantum.
Masu kallon mu masu girma, za ku dan dakace mu kasantuwar za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka je. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, kuma malam ya mana bahasi ne akan abin da ya shafi sujjada, musamman yanzu da aka ya zo daidai inda yake mana magana akan wato falalar yin sujjada akan abin da ya shafi turbar Imam Hussein alaihi salam. To yanzu za mu koma ga malam domin ya ci gaba da gabatar mana da waɗannan bayanai da kuma waɗannan bahasosi. Akramakallah, bismillah.
So alhamdulillah, Malam Jamilu, a cikin wannan hadisi abin da za mu iya fahimta shine wato akwai waɗansu abubuwa guda uku da shi hadisin ya koya mana akai daga Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Abu na farko dai, mun fahimci cewa farkon carbinta shine wato takan yi zare ne ta kukkulla shi ta yi tasbihi da shi. An gane ko? Wannan shine carbi na farko. Carbi na biyu shine a lokacin da aka kashe wato Sayyidina Hamza, sai zama yanzu ta bar zare din, wato ta bar kukkulla wannan zare, zama to shine duwatsan yanda za ta ja, sai ta ɗauki turba ta al-Imam ta Sayyidina Wato Hamza alaihi salam, sai zama to ta yi mi ta mayar da ita ce carbinta a kai.
Sayyidina Hamza.
To ganin tana aikata wannan, sai zama to mutane sun yi koyi da Sayyida Zahra salamullahi alaiha a matsayin abin da muka faɗa cewa wato ita hujja ce akan duka wani al'amari wanda ya shafi wato addini. An gane ko? So bayan nan kuma sai
Wato hujja da ma'anar cewa in ta yi aiki to za a iya koyi da ita.
Ahsantum Malam Jamil, Ahsantum, lalle gara da kuka yi bayani. Hujja wato abin da muke nufi da shi shine cewa idan ta yi aiki, ta aikata abu, to wannan abin za a iya, me ake cewa, ya zama wato dalili ne, hujja ne akan mutane su yi
cewa wannan abin da ta aikata addini Ne.
addini ne. Addini ne, su yi koyi da ita cewa wannan abin addini ne. An gane ko? Shine ma'anan wato ita hujja ce akai, saboda ko ba kuma ma'asumiya ce a lissafin da ko in ce a ka'id na wato makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, ma'asumiya ce, ba ta sabo, ba ta mantuwa, ba ta kuskure. Aikin ta hujja ne, dalili ne, abin nufi shine addini ne. Idan ta yi aiki muka yi koyi da ita, to aikin ta addini ne.
Mun yi addini.
Mu ma idan muka yi wannan abin, to mun aikata addini. Wannan shine ma'ana abin da muke nufi da hujja. Saboda sai zamanto ta aikata waɗannan turab ɗin ko ƙasa ɗin, ta mai ta duwatsanya talaka, tana yin carbi da ita. An gane ko? Tana takbirat da kuma tasbih da kuma abin da ya shafi wato tahlil. To idan lokacin sallan ta ya kama kuma, takan ɗora wannan ne ta yi mi ta yake cewa ta yi abin da ta yi sujuda akan shi, ta ɗora goshinta a kai.
Sai ta ɗora goshinta a kai. Wato sai ta haɗe carbin, ta dunkule shi waje guda, sai ta ɗora goshi a kai.
Ko? Na'am. yi amfani da shi Musamman idan ya zamanto wato ba abin za a yi sujida a kai, wanda kuma za mu ga malaman mu suna aikata wannan, cewa sukan tattara turban nan wadda take ƙanana, wacce in ka je ɗora goshi ba a so tana harrakawa, saboda daga cikin sharuɗan ɗora goshi a yin sujida shine ka ɗora goshinka kada abu yana motsawa, ya zamanto yana harrakawa, yana motsawa. An gane ko? Ana so ya zamanto a lokacin da ka ɗora goshi ya zamanto sabit ne akan abin da kake ɗora goshi a kansa. To waɗannan carbi ɗin ko tasbih ɗin ko ita subha ɗin, kana iya ɗora ta, sai zamanto ka ɗora goshi a ita ma haka ta yi Az-Zahra salamullahi alaiha, sai mutane suka yi koyi da abin da ta aikata a kai. Kuma wannan ya ɗauki tsawon lokaci, tun lokacin da shi wato sai da shuhada Sayyidina Hamza ya shahada har zuwa wato lokacin da al-Imam Hussein alaihi salam ya shahada. To lokacin da al-Imam Hussein alaihi salam ya shahada, sai ya zamanto yanzu al'amari wato gabaki ɗaya ya koma akan yi amfani da turba ce ta al-Imam Hussein alaihi salam. An gane ko? Akan yi carbi da ƙasan da take makwancinsa, sannan kuma aka yi turba Da ƙasan da take makwancinsa, sai a dinga ɗora goshi a kai. Kuma ba dan komai ba muka faɗi wannan, sai dai ƙadasan da shi, tsarkin da shi wato wurin yake da shi, wato shi wanda aka kashe a wurin shine mai tsarki.
Na'am.
Sai ya zamanto bil mulazama, saboda shi mai tsarki ne, to ƙasan da ma take wato a cikinta ne aka bizna shi wannan mai tsarki ɗin, ita ma tana da tsarki.
Wato in abin ai gwari-gwari ne, za ka samu cewa in mutum yana, wato ita albarka tana bin mai albarkar da kuma gurin da ya raɓa.
A gani. Ahsantum, ahsantum, ahsantum Malam Jamil, ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Duk in ya raɓi guri, albarka za ta raɓi gurin.
Wannan shine abin da muke so mu yi bayani akai. Wato albarka tana tare da wurin, saboda shi wanda ke cikin wannan shi almakan yana da me? Albarka. Saboda wa ke da albarka?
Sakamakon wannan da
Saboda almakin. An gane ko? Almakin ne ke da albarka, shi yasa shi kuma almakan sai ya zamanto yana da albarka akai.
Haka ne.
Wato al-Imam Hussein shine mai albarka. To yau yanzu a ce kuma wurin da ke wato al-Imam Hussein yake, to kaga ai shine ake nufi da cewa wato za a yi tabarruki da wuri dan akai. Wannan ta sa ko mutanen in sun je aikin haji, kakan kalli sukan sumbaci ko wata ƙofa wata ke kusa da masallacin manzon Allah, idan har su askar nan ba su gani ba su sumbace su ko abin da ya kamata ka. Saboda me? Saboda albarkan wanda yake kwance a wurin.
Kwance a gurin.
Ahsantum, huwa wannan shine.
Haka ne.
To wannan tasa kawai ake mi ake yin ake ɗora goshi akan turba ta al-Imam Hussein, saboda muna da ruwayoyi daga Ahlul Bait alaihim salam da suka zo mana akan cewa babu laifi, mustahabbi ne mutum ya ɗora goshinsa akan turba ta al-Imam Hussein alaihi salam. Sannan yanzu tambayin da ya ɗazu, shin dukkan turbobin da muke da su ne suke da me ake cewa suke da wannan wato hadisi wanda sukan falala na turba al-Imam Hussein, ko kuwa ya abin yake? Muka ce ruwayoyin da suka zo daga Ahlul Bait alaihi salam sun takaita kawai da wurin da shi al-Imam Hussein din ne yake akai. An gane ko? Wurin da al-Imam Hussein alaihi salam yake kwance, to in aka ɗebo turban wannan wurin, ita ce za mu iya kira da turba ta al-Imam Hussein.
Na'am.
Amma yanzu misali a Najeriya an ɗebo wata laka ana sana'anta, sai aka ce turba ta al-Imam Hussein. Misali a jamhuriya ta musulunci aka ɗebo wani waje a ce mishi wato aka sana'anta turba, aka ce mishi turba ta al-Imam Hussein alayhi salam. Na'am, zai iya wa ya samu mai ake cewa falala saboda an jingina abin zuwa ga al-Imam Hussein alayhi salam.
Zuwa ga Imam.
Amma ruwayoyin da suka zo mana daga Ahlul Bait alaihi salam shine wane ne? Shine cewa kawai wurin da yake buƙa din da al-Imam Hussein yake a wurin, to wannan ƙasan ita ce ake iya kira da turba ta al-Imam Hussein haqiqiyya. An gane ko? Saboda haka yanzu tana ma hadda za mu zo a nan gaba ta yadda take da waraka da abin da ya kama da haka, akwai waraka a cikin turbansa da sauransu kamar yadda ruwayoyi suka zo a kai. Sannan mutumin da ya fara, kaifa aqul, wanda ya fara ɗora goshinsa akan turba ko kuma akan ƙasa ta kabari na al-Imam Hussein alayhi salam shine al-Imam Aliyu Zain al-Abidin As-Sajjad, wato ɗan al-Imam Hussein ɗin alaihi salam.
Na'am.
Lokacin da aka shaharanta da al-Imam Hussein shine ya zo ya bizna wato gangan jikinsa da ta yi saura, kuma shi ya mashi sallah, ya bizna shi, ya komai da komai a kai, sai ya ɗebi ƙasan ya ƙulle ta tafi da ita a matsayin cewa yana yin sujida a kanta. Sakinan mu bayan al-Imam Hussein shine ya fara yin sujida akan wannan turba da sunan turban al-Imam Hussein shine Ali Zain al-Abidin Ali alaihi salam. Bayan shi al-Imam Baqir.
Shi ma kuma hujja ne.
Haka hujja malam Jamil, ahsantum, ahsantum kathiran, ahsantum, shi ma maganansa hujja ce.
Kamar kakarsa Sayyida Az-Zahra salamullahi alaiha.
Shi yasa ma ai muke kiransu da al-hujjaj. Al-hujjaj wato hujjoji ne. An gane ko? Maganansa hujja ce, aikinsa ya aikata abu hujja ne, dalili ne, addini ne. Akan yi koyi da abin da ya aikata sai zamanto an aikata addini. An gane ko? To shi ya ɗauki tafi ta har zuwa Sham da sauransu, ya ɓoye wannan ƙasa ɗin yana sujida a kanta da wato turba ta al-Imam Hussein alayhi salam. To daga nan ne shi an ci ko 'yan shi'a suka samo asalin riƙe turba ta al-Imam Hussein suna ɗora goshinsu a kai. Amma ba wai dan wani abu daban ba, ko ana bauta ma shi al-Imam Hussein alayhi salam, ko kuma ana bauta ma makwancinsa ko ita ƙasa ɗin ko abin da ya kama da haka.
Ita ƙasa ɗin.
Wannan bahasi ne wanda da mu da 'yan uwan mu Ahlus sunna Tijjaniya, Qadiriyya mun yi ittifaki a kansa cewa wuri yana da albarka. An gane ko? Yanzu misali ba akan kawo ma ko yaro ba ƙarami, misali an haifi yaro za a yi mishi suna, sai a kira wani babban malami wanda ake ganin cewa wannan malamin in ya zana wa shi wannan yaron suna, yaron zai samu albarka.
Haka ne.
Kowa da kowa ne ake kira, ai akwai malamai da yawa, amma akan fifita malami akan malami. Saboda ana ganin cewa wancan yana da mi, yana da albarka.
Haka yake.
Kai kar ma mu kai ta wurin malamai, hatta wuri shi akan kansa wuri yana da albarka.
Shi a karan kankin kansa wuri, ba tare da mun ma siffanta cewa wannan mutum ba ne ko abin da ya kamata. Kamar misali yanzu ka je masallaci kana addu'a, me yasa mutum ya samu matsala sai shiga cikin masallaci yana addu'a? Me yasa?
Me yasa bai je kasuwa ba?
Ahsantum. Wa iyaz billahi, bai je kasuwa ba ko gidan giya ko abin da ya kama.
Ko tasha?
Ahsantum Malam Jamilu, ko kuma tasha. Ahsantum, bai je tasha ya zauna yana yin wurdi ba akai. Me yasa? Saboda wannan masallacin an jingina shi da cewa wato masallaci ne na Allah.
Shi wurin an jingina shi da masallaci. Ko kuma an zo an gina masallaci a wannan muhallin.
Ahsantum, da cewa kuma ahsantum a wannan mahallin wanda kafin gina masallacin jazakumullahu khaira, ahsantum, kafin gina masallaci kaga ai wuri ne kamar sauran wurare.
Sai ya zama mahallin albarkacin wannan ginin. Za a iya yin tasha, za a iya yin kasuwa, za a iya yin coci ma,
Ahsantum. Komai zai iya yiwa a gina akai.
ko ban ɗaki ma misali.
Ko ban ɗaki a gani ko ajallakumullah. So amma da ya zamanto an gina masallaci, kaga sai mutum ya zo cikin masallaci yana jin kamar ma nutsuwa da raha, kuma yana jin cewa a nan ne za a karɓi addu'ansa. Me yasa yake jin cewa nan za a karɓi addu'ansa? Saboda shi akan kansa yana da i'tiqad, yana da imanin cewa nan wuri ne mai tsarki. Shi yasa yana jin cewa zai zo za a karɓi addu'ansa. To balantana kuma kaga abin da shafi mutum, an gane ko, wancan zai fi wancan albarka, duk da yake wancan yana da albarka amma wancan ya fi albarka, an gane ko. To balantana kuma an zo ga annabawa, balantana kuma an zo ga su waɗanda suke wato wasiyansu Ahlul Bait alaihim assalam.
Haka ne.
To wannan ta sami ke ɗauka turba na al-Imam Hussein muna ɗora goshinmu a kai saboda mustahabbi ne, ko a shi'anci mustahabbi ne. Ɗazu na faɗa cewa ba wani malami ko a raɗi da zai ce maka wajibi ne ka ɗora goshinka. In kuma ka ƙi ɗora goshin akan turba ta al-Imam Hussein, ka ɗora akan ƙasa ko akan abin da yake ya inganta a yi sujida a kansa, sujudanka ta yi, sallanka ta yi, ta karɓu.
Kuma sallah ta karɓu.
An gane ko? Na za mu ce sallanka ta yi, ta karɓu, wannan wani bahasin daban.
Eh, ba ni ma ina so in ce wato sallah ta inganta.
Ahsantum, sallah ta inganta. Ahsantum Malam Jamil, ahsantum.
Wato akwai bambanci tsakanin inganci da karɓa.
Eh, ahsantum, akwai bambanci saboda karɓa wannan biyadillah ne. Da shi wannan kuma mahalicci shi ya san cewa ta cika sharuɗan karɓuwa ba ta cika ba, shi ya san wannan.
Haka ne.
Amma dai a zahirance, a fiƙihance, sai mu ce sallanka ta yi. An gane ko? Saboda me? Ka ɗora goshinka a inda yake ya cancanta da mutum ya ɗora goshinsa akai, ko da ga turba ta al-Imam Hussein din. An gane ko?
Haka yake.
Ba laifi ba ne ba, amma mu muna magana akan mai falala ne,
Falala da ke tattare da wannan turba ɗin.
akan falalan da take tattare ita wannan turba ta al-Imam Hussein. Muka ce idan har ka ɗora goshinka akan ta, to za ka samu lada mai yawa fiye da yanda misali in ka ɗora goshi akan ƙasa wacce take ba ta shi al-Imam Hussein, ba ta ƙasan al-Imam Hussein din ba akai. Kamar yadda yanzu misali idan mutum ya je wurin masallacin manzon Allah ya ɗebo misali ko ƙasan kabarinsa ya sujida akai, ai zai ji cewa lalle wannan ƙasan mai tsarki ce, baya da wani shakku akai. To abin da ahsantum, hatta a sallah din ma Malam Jamilu.
Hatta a sallah ma zai samu natsuwa mai ta musamman.
To me yasa muke ɗaukan ta muna tafiya ƙasa zuwa ƙasa ko zuwa gari zuwa gari? Sai mu ce mukan riƙo waɗannan turba ɗin ne saboda me? Saboda yanzu idan sallah ta kama ni, ina da nutsuwan cewa wannan ƙasan da zan ɗora goshi na akan ta, ina da yaƙini, ina da itimi, ina da cewa ƙasa ce mai tsarki, bana shakku akan inda na ɗora goshi na akai. Saboda me? Saboda wato tafiyar da abu wanda yake ko da yaushe ka tafi da ibadanka akan abin da shafi wato tsarki da albarka da abin da ya kamata haka. Wannan shine kawai, amma ba wani abu ne sabo wanda mu muka zo da shi, kuma wannan tun magabata suna aikata wannan. Saboda kenan ban ga abin zargi ba idan 'yan shi'a suna ɗora goshinsu akan turba suka ambaci da cewa turban al-Imam Hussein, babu laifi. An gane ko? Ɗaya daga cikin a'immatu Ahlul Bait alaihi salam ya aikata hakan, sannan kuma sai da Zahara tun kafin wannan ta aikata. Akwai ma tabi'ai da suka aikata, waɗanda tabi'ai ɗin nan ba ma wato mabiya ba ne makaranta na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, amma sun aikata. An gane ko? Saboda me? Suna so suna mana cewa wannan aikin ba laifi ba ne akai. An gane ko?
Na'am.
Bari in fara wal Allah nuna mana wani littafi nan shi ma in gani, wallahi zaman na dan faɗa abin da ya kamata in faɗa tunda na shigo shi bahasi dan akan abin da ya shafi ta turba din akai. Alkitabu na musannaf ne fil ahadith wal asar na wato Abdullahi dan Muhammad ibn Abi Shayba al-Kufi, Abubakar kenan. A cikin juz'i na biyu ana iya haska mana shi wannan littafi nasa. A juz'i na biyu a shafi na 7, mujalladi guda 7 ne. In an kalli wannan littafi, littafi ne na yan uwan mu yake cewa Ahlus sunna, kuma ya faɗi abubuwan da ya kamata ya faɗa a cikinsa bakin gwalgwado akan cewa akwai wato wasu daga cikin wato tabi'ai sukan ɗauki abin da yake ƙasa su tafi da ita a cikin kaman safina. Me zan ce ma safina? Jirgi na Jirgin ruwa wanda a lokacin da shi ke da kwai, shi ake da shi, an gane ko?
Eh, jirgin ruwa.
Babu jirgin sama a wannan lokacin. Akwai jirgin na ruwa, sai zamanto ana tafiya a shiga aje daga gari zuwa gari ko da ƙasa zuwa ƙasa.
To saboda tsarkin wuri sai mutum ya ɗauki ƙasarsa sai ya tafi da ita, an gane ko? Dan saboda in sallah ta kama sai ya mi, sai ya sallansa da ita wannan turba ɗin akai.
Na'am.
Yana cewa haddathana Waki'un qala haddathana Zaid ibn Ibrahim an Ibn Sirin qala, shi Ibn Sirin yake cewa anna Masruqan, sunan mutum ne, kana iza safara hamala ma'ahu fi safinati labinatan yasjudu alaiha. Masruq mutum ne ma'arufi, sananne ne musamman ga su yan uwan Ahlus sunna. An gane ko? Yake cewa ya kasance idan zai tafiya yakan ɗauki ƙasa, misali ya shiga cikin jirgin ruwa ya tsallaka daga wannan kogi zuwa wancan kogi ko daga wannan ƙasa zuwa wancan ƙasa, sai ya je da ƙasansa a cikin wato kayansa da ya ɗauka na guzuri da na tafiya, sai ya ɗora ƙasa a ciki.
Na'am.
Ita wannan ƙasa ɗin me yasa ya ce mata libna? Saboda ya ɗan dudunkula ta, ya mata kamar abin da ake ce mishi wani kamar me ake cewa kamar turban da muke sana'antawa a yanzu. Saboda ai abin da muke sana'antawa a cikin yanzu in ka fasa shi ba wani abu ne cikin, Malam Jamilu. Ƙasa ce, laka ce, laka ce mai yambu aka kwaɓa ta, aka sa mata me ake cewa aka dattaɓa ta haka, sai aka kai ta gara ta bushe.
Ƙasa ce sosai kawai aka dunkule ta da aka kwaɓa ta. Mm.
Saboda me? Saboda kada ka je misali yanzu cikin wurin da yake za ka ɓata mutane shimfiɗa ko kafet ko abin da ya kamata, sai ka ɗora kawai ita wannan ƙasan busasshiya, sai ka ɗora goshinka akai. Ba wani abu ne muke ɗauka, ba wani abu ne ke cikin ta ba ita ƙasan. Du me ake cewa ƙasa ce ake, laka ce ake kwaɓawa sai ta bushe. In ta bushe sai in ɗauki kata in sa aljihu. In na je da ya kamata in sallah na ga cewa ba abu wanda ya kamata in ɗora goshina a kansa, sai in ɗora wannan ita ƙasa da mai suna turbata, turba misalta al-Imam Hussein in har ita ce.
Mm.
In kuma ma akwai abin ɗora goshi a kai, to na ga mai aje ita wannan ƙasa ɗin in ɗora goshin akan ƙasa ɗin, khalas, shikenan. Musamman in akwai turɓuwa, an fi son mutum ya ma durme wato goshinsa akan me ake cewa akan turɓaya, ya yi bushu bushu.
Turɓaya.
Allahumma dai ba a so ya zamanto ya buɗe idon sa yanda kai zamanto ƙasa ta shiga mishi a cikin ido.
Mm.
Amma an fi son bawa na Allah ta'ala idan zai sujida ya zamanto ya murza hancinsa da goshinsa a cikin wannan turɓaya ɗin.
Wato ya tabbata dai mai ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya tabbata wa cewa shi yanzu ya kankantar da kansa sosai kamar ya shige cikin ƙasa ɗin, cewa yanzu shi mai kankantar da kansa ne a wurin Allah subhanahu wataala. Ko da akwai turba na iya ajiyewa, amma in ya ɗauko turba ya ɗora a kai, an danganta ta cewa turba ta al-Imam Hussein, to kuma zai fi samun lada fiye da ita wannan ƙasa ɗin. Wannan shine bahasi ɗin akai, la ghair, ba wani abu wanda ke cikin wannan.
Mm.
Saboda masu wani kunu kunu ko munu munu ko abin da ya kamata cewa 'yan Shi'a suna yi ma dutse ko abin da ya kamata ka sujida, duk ba haka ba ne ba akai. Muna da dalilai.
Wato ni sau da yawa ga wata malam idan ma na kalli wannan ra'ayin ko irin wannan tunani din cewa wai ɗora goshi akan turba yana nuni ne akan bauta.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sai abin ya ta bani mamaki saboda ko ba komai goshin nan dole a ɗora shi akan wani abu.
Na'am. Na'am.
Imma dai ko turbar ko kuma kafet ko tabarma.
Sallaya. Sajjada ɗin. Ahsantum.
To wannan ɗora goshin me ya sanya lokacin da mutum shi ya ɗora goshi akan tabarma ko akan darduma bai ji cewa yana bautar darduma ba?
Akan sallaya. Ahsantum. Eh, saboda
Sai in mutum ya samu wata ƙasa ya yi sannan sai ya zama.
ita ɗora ƙasan a wajensa sabon abu ne. Wancan shine ya sani. Shine sani. Yanzu ku da yake kuna tahalil ne na hauza, tahalil ne kuke na wato waɗanda suke karatu a hauza ilmiya, kuke da wannan tahalilin na ilimi na hankali da abin da ya kama da haka. Amma su awamu ba sa ganin haka. Awamu suna ganin cewa wannan kawai ai ana ɗora goshi ne akan tabarma ko akan darduma ko sallaya ko abin da ba matsala ba ne, amma kana ɗora turba sai zama to iskali. Saboda me? Saboda bai da tahalili ilimi ko tahalili aqli da hankalin shi zai iya gano cewa ai shi ma darduma wata abu ce wacce zai iya kace misali ita ma ana bauta mata. An gane ko? Kamar yadda ake bauta ma turba din.
Mm.
Ya manta wato ba'un su tajarru a can, amma ba'un su in a wajen mu ne ba ta ja. Wato abin da ke su suna ganin cewa shine mai kyau a wurin, sai su inganta shi a matsayin cewa mai kyau, ko da ko babu dalili, tunda can babu dalili, amma nan da muke aikata muna da dalili kuma daga Manzo Muhammad Abdullah.
Mm.
An gane ko?
Wanda ya zo da addini ɗin.
Wanda ya zo da addini muna dalili. So amma saboda shi an ci ke aikata wannan, ko da kau daidai ne, sai a ce to tunda yan Shi'a ne khalas. Ina rasa gane wannan makanta ta damsul basira. Kawai da abin yana dan Shi'a na aikata shi ko mai kyau ne sai zama to ko mara kyau. An taba ganin wannan? Ai wannan ba addini ba ne ka ce misali wai tunda dan Shi'a na aikatawa khalas kai ba ruwanka da aikatawa. Dan Shi'a nan daga manzon Allah ya gani, manzon Allah ya ci ga abin da yake aikata, shi kuma sai ya koyi da shi. To ba ruwanka da cewa shi an cinsa.
Mm.
In wannan shine shi'anci, kaga sun zama to 'yan shi'an manzon Allah kenan.
Kuma ya samu hujja aikata a cikin littattafansa, kuma ya samu a cikin littattafan
Ahsantum. Su 'yan uwan ahli sunna din. Gashi dai muna da hujjoji a nan da can, ma'ana a makarantunmu da a makarantunsu. So me yasa kai an zo a naka makaranta sai ka rantsa ido ka ce a tafau abin da suke ba daidai ba ne ba? Sai ka rasa gane abin. Mala, ana iya haska mana wannan littafin kafin lokaci na ida karasawa, na wato Bakir Sharif Alkarashi. A cikin shi littafin, wannan littafin mu ne namu na yan da ake kiran mu da mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihim assalam. A cikin littafin sa ya kawo magana akan wato wani tabi'i wanda yake kuma yayi zamani a, ina ga a zamanin Abu Hanifa ne. To ya kasance yana aikata wani aiki mai kyau. Ga abin da yake cewa, alkitabu sunan shi Hazihi Hiya Shi'a, sunan littafin kenan.
Na'am.
Al-mu'allif Bakir Sharif Al-Qarashi, annashiru Darul Khalij Al-Arabi Al-Imarat Al-Arabiyya Al-Muttahida, shafi na 267 zuwa shafi na 270 daidai a cikin shi wannan a littafin nasa. Da ya kawo shafin 270 ɗin nan, wato duk bayani ne yake ta yi wanda ni ban kawo gaba ɗayan shi wannan bayani ɗin ba. Na dai kawo inda abin da yake da alaƙa da bahasin da muke a kai.
Na'am.
An gane ko? Shine bahasin sujida ko kuma ɗora goshi akan abin da ya shafi ita turba ko kuma ƙasa ko abin da ya kama da haka. Ga abin da yake cewa: kanal auza'iyu, mutum ne wanda yake wannan tabi'i ne wanda wato ya yi wafati a shekara ta 156 ya yi wafati. Yake cewa wal mu'asir, ya yi zamani ne li Abi Hanifa, idza arada safara min al Madinati hamala ma'ahu tina liyasjuda alaiha, fasu'ila an dhalika faqala inna afdala buq'ati fil ardi hiya al buq'a allati dufina fiha, allati dufina alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
وماذا؟ وأحب أن يكون سجودي لله تعالى عليها. Wannan shine abin da shi suke aikatawa, sujud lillahi ta'ala ala turba al-Imam Hussein. Yake cewa al-Auza'i mutum ne wato tabi'i, ya yi rayuwa, ya yi zamani a zamanin Abu Hanifa. Ya kasance shi al-Auza'i kenan idan zai tafiya daga Madina zuwa Madina, ma'ana daga gari zuwa gari, hamala ma'ahu tina, yakan ɗauki laka, li yasjuda alaiha kawai. Karka ce mana dan sunna ne, dan shi'a ne, dan sunna ne.
Ɗan shi'a ne.
Yakan ɗauki laka idan zai yi tafiya daga wani gari zuwa wani gari. Wannan lakan da hadafi ya ɗauke ta, da manufa ya ɗauke ta. Manufan shine idan lokacin sallah ya kama shi, zai ɗora wannan ƙasan busasshiya ko kuma mai gari ya yi mi, ya ɗora goshinsa a kai. To amma nan cewa ma me ɗina ɗina ana yana nufin yanzu ƙasan ba busasshiya ba ce ba, an kwaɓa ta, ta zallaka, ta bushe. An gane ko? Ita ce ke ɗauka sai sa aljihunsa ko cikin kayansa, sai tafi tafiya da ita.
Na'am.
In sallah ta kama sai ya ɗora goshinsa akan wannan laka ɗin akai. So me illa a ciki? Dan sunna ne. Yake cewa fasu'ila, sai aka tambaye shi an zalika, me yasa kake aikata wannan ya kai al'auza'i? Faqala, sai yake cewa inna afdala, cewa wato buƙa shine wuri, buƙa fil ard, kamar a ce wuri, wurin da ya fi a doron ƙasan nan, a doron ita wannan duniya da muke ciki, wurin da ya fi zama wuri mai kyau mai falala fiye da dukkan sauran wurare, hiya al-buqa allati dufina fiha Rasulullah. Wato wurin da aka bizna manzan Allah ya fi kowane wuri tsarki da kuma falala. In kai sallah wannan wuri ya falala.
Na'am.
In ka ɗora goshinka akan wannan ƙasan wacce aka rufe manzan Allah, to ka fi samun falala a kai. Shi in ji wa al'auza'i sanda aka yi mashi tambaya ke ba da amsa akan dalilin da yasa yake ɗaukan laka daga gari zuwa gari don ya yi sallah akan ta, ma'ana don ya ɗora goshinsa akan wannan laka ɗin akai. Sai kawo dalili na cewa nakan ɗebi wannan laka ɗin ne saboda babu wani wuri da yake da falala fiye da wurin da aka bizna Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa wa uhibbu, ni ina son an ya kuna, ya kasance, menene zai kasancewa?
Na'am.
Sujudi, sujudan da zan dinga yi lillahi ta'ala ga Allah. Kaga sujudi lillahi ya ce ina son sujuda ta ta kasance wacce nake yi wa Allah din, ita sujudan ta da shi ake yi wa, ina son ta kasance alaiha, akan wannan turba din, akan wannan buƙa din, akan wannan turbaya wacce take Da ita ce aka bizna Manzo Muhammad Abdullah, wato wurin da aka bizna manzon Allah. Ni ina son in zan ɗora goshina na sujada wacce zan bauta ma Allah ta'ala a cikin sujudan, to ya zama to akan wannan kasance wacce take takan kabari na Manzo Muhammad Abdullah ko kuma ta wurin kabarin Manzo Muhammad Abdullah.
ya zama da wannan ƙasar sallallahu alaihi wa alihi.
Me ake cewa fiye da haka a wajen dalili? Ban san me mutane suke so kuma faɗa akai. Wannan tasa su ma 'yan shi'a yanzu suke ɗaukan turban wa turban al-Imam Hussein, saboda tsarkin da ke gashi al-Imam Hussein da kuma wurin da kuma koyawar da su magabata suka kasance suna aikatawa.
koyarwar da su
An gane? Kuma magabata ɗin Ahsantum, musamman su Ahlul Bait alaihi salam, tun daga farkon Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Musamman dai su a imma alaihimus salam.
Ha, an gane ko? So kaga wannan, afwan Malam Jamil, wannan ba sabon abu ba ne ba akai. An gane ko? Ba sabon wani abu ne ba wanda za a cewa misali yan shi'a sun zo da sabon addini. Illa iyaka dai wala Allah ko kai baka sani ba, ko kuma wala Allah ba a ce karo ka karanta a cikin littafin ka ba, ko kuma wala Allah in ka sani kana tsoron ka bayyana wa almajiranka su yi tunanin cewa yanzu ka zan me dan shi'a. Amma kamar yadda na faɗa a cikin wani zamana, malamanmu waɗanda suke wato na yan uwan ahli sunna, kakan same su a ɗakunan su inda suke bautan Allah suna da wannan ƙasa ɗin, saboda sun san da wannan wato sunna ɗin, sun san da wannan wato mustahabi ɗin.
Ma'ana sun riga duk sun karanta waɗannan abubuwan, duk sun sani.
Sun karanta, sun sani.
Illa iyaka ta yiwu yanayin yadda halin al'umma suke ciki Yau ba za su iya bayyana wa duniya.
Zuruf ahsantum. Ahsantum, ba su iya bayyana ba, ahsantum, zai iya yiwa haka, ko kuma yanayi na abin da kamar dai zuruf da kuka faɗa, wato yanayi shine wala Allah zaman to ko mutum ma na jin in ya fito da wannan abin ma ba ma za a iya fahimtar shi ba akai.
Ko a jefe shi da
ko a jefe shi da rafidanci. An gane ko? Tun da rafidawa su haka ake cewa, saboda an ambace ka da rafidanci sai ka yi abu da wanda manzan Allah ya masa a ce maka barafide. Ina rasa gane kan wannan al'amari. In kai wani abu wanda ke manzan Allah bai yi ba, baka aikata wani abu wanda yake manzan Allah bai yi ba, wasu suka aikata, sai ka yi shiru ka ce su musulmi ne. Amma kai in ka aikata abin da manzan Allah ya aikata, sai a ce maka barafide. Ni'mal ism, madalla da wannan suna, saboda rafidancin nan ba wani suna ba ne ba face illa me, illa rafad ne. Rafad wato rafattu shay'an, na yi watsi da wannan al'amarin. Wato yan shi'a sun yi watsi da duk abin da ke ba daga manzan Allah ba ne. Kenan a gaya min sun maza suna ne mai kyau. In ka ce mana rafidi ko ka ce barafidi, ma'anan rafad na ki karɓan abin da yake ba daga manzan Allah ba, khalas.
Na'am.
Dan ka ce mishi wato barafidi ba wani abu ne ba. In ka ce mishi shi'a, wato shi ma ba wani abu ne, saboda mai mabiyi ne abin da shi'an take nufi. In kuma ma ka dawo a ta'arifi na ilimi, mahanga ta ilimi, mabiyin makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Babu kuma wani mutumin kirki zai cewa shi yanzu bai zai so ya bi makarantan Ahlul Bait alaihi salam, kamar kana suka magana, Malam Jamilu, ko?
Lalle kam ina son dan dakatar da ku ne.
To
mu dan a ba ku dama ku dan huta. Na'am.
Akwai minti ko ɗaya ne ko biyu?
Lalle kusan ana ta nuna.
To la ba sai insha Allah za mu dakata a nan. So idan Allah ta'ala kai mu wani zama na gaba din, sai mu dora insha Allah.
To alhamdulillah.
Afwan.
Masu kallon mu masu girma, za ku dan dakace mu, kasantuwar za mu sake zuwa hutu na takaitaccen lokaci. Idan mun dawo insha Allah zai zama an buɗe layi domin ku tofa albarkacin bakunan ku, amma yanzu za ku dan jira mu. Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu, wanda kamar yadda aka saba a daidai wannan lokaci layi a buɗe yake domin ku tofa albarkacin bakunan ku. Kusan kuma a taƙaice ma ina iya cewa lokacin da yanzu naku ne, da haka muna saurare daga gare ku. Da yake kuma akwai saƙonni haka, zan fara da saƙonni kafin mu ji kira daga gare ku. Wannan bawan Allah Malam Sa'id Bomo Zaria yake cewa, "Assalamu alaikum mai gabatarwa, a gaida mani da Sheikh Muhammad Mustapha Ali. Kullum dai ba za mu gaji da yi maku fatan alheri ba. Allah ya yi sakayya da mafificin alheri naku a kullum. Sa'idu Bilal Bomo Zaria." To Malam Sa'id Bilal, muna godiya sosan gaske.
Gajiya ba da godiya, mun gode sosai Malam Sa'idu.
Na'am. Sannan sai Malam Lawali. Na'am, ga duka alamu kamar muna da kira.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A Sheikh Jamil.
To almajirin malam.
Kuna tare da Muhammad Al-Amin ne daga fadar masoya manzon.
To fadar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muhammad Al-Amin, mune muku barka da shigowa. Bismillah.
Sheikh Jamil, ku isar mana da gaisuwa wajen Sheikh.
To malam, muna godiya sosai Malam Muhammad Al-Amin.
To alhamdulillah. Kaji malam ya ji gaisuwarka.
Allah ta'ala ya sa albarka a cikin wannan
Mun gode. Ilahi ajib ya Allah.
To amin amin, Malam Muhammad Amin.
Yau abinda muke so da Allah mala gurguje, muna ɗan neman ƙarin haske ne. Shin ko ya halatta mutum ya iya sujada akan waraka na Qur'ani?
To Allah ya sa mun sani.
Tambaya ta farko kenan. Abu na biyu kuma shine kasancewan da ake ce kulle yawmin Ashura wa kulle adin Karbala.
Na'am.
Shin mutum zai iya halatta a sujada in ya zo yana addu'o'i ya ce Allahumma il'an qatalatal Hussein?
Na'am.
Ban san ko mala ya fahimci tambayan ba.
Eh, insha Allah, wadih wadih.
Mala ya fahimci tambaya?
Na'am, wadih.
Na'am.
Ma'ana mun fahimta, mun fahimta, afwan.
Malam, su ne tambayan da Allah ko za a warware.
La bas, insha Allah.
Fatan masoya manzo Allah tana muku fatan alheri.
Muna godiya sosai.
Allah ya sa mu a cikin manzo Allah.
Mun gode sosai.
Ilahi amin. To muna godiya sosan gaske.
Mun gode sosai. Mun gode sosai.
Allah ya saka da alheri. A gaishe da 'yan fada gaba ɗayansu.
Ahsantum. A gaishe mana da su gabaki ɗaya.
Muna godiya.
Ahsantum.
To da yake daidai lokacin zan karanta saƙon Malam Lawali Andu Niyami, yake cewa assalamu alaikum sashen Hausa na Alwilaya TV, kuna tare da Lawali Andu Niamey, Nijar. Ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna biye da ku a shirye-shiryenku, a tashi lafiya.
To, masha Allah. Mun gode sosai.
Ƙarshe kuma yasa Free Sheikh Zakzaki.
Mun gode sosai, Malam Lawali.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ga dukkan alamu dai kenan an samu tangarɗa. Muna godiya shi Malam Lawali. Daga baya kuma akwai wani sako ɗin da ya zo daga Malam Abubakar, yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa Sayyid Hafizahullah lafiya don alfarma wannan watan.
Ilahi ajibi Allah.
Malam Ali, assalamu alaikum.
Gaida malam.
To subhanallah, an ƙara samun tangarɗa, layin ya yanke. Da fatan malam zai sake jaraba neman mu. Bismillah. Na'am. To wannan bawan Allah da ya turo sako yake cewa malam daga Abubakar Bunu, Bauchi State, Nigeria, yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa Sayyid Hafizahullah lafiya don alfarma wannan watan.
Ilahi, Ilahi ajibi Allah.
Malam Ali, ina da tambaya, idan mutum ya yi sujada akan tafin hannunsa fa?
Na'am.
To shi kuma kaji tambayar da ya yi kenan. Yanzu kusan muna da tambaya guda uku.
Na'am.
Na'am. To yanzu dai haka muna da bako a layi. Assalamu alaikum. A rage sautin talabijin.
Warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Muhammad Ali, muna godiya, muna ƙarin godiya bisa wannan abubuwa da ake daɗa bayyana mana, musamman ta usulubin da ake cewa ka yi magana da mutane gwargwadon hankalin.
To muna godiya sosai.
To alhamdulillah, ana ka abin mufassali yadda mutane da yawa za su fahimci abin, har wanda ba wani bai wani karatu ba mai zurfi ba zai gane.
Na'am.
Allah ya saka muku da alheri.
Ilahi ajibi Allah.
Allah kuma ya ƙara basira.
Ilahi ajibi Allah.
Ilahi amin.
Muna godiya sosai.
Ilahi amin. Muna godiya sosan gaske.
Mun gode.
To madalla, sai dai ba a rage sautin talabijin ba. To madalla, mun gode sosan gaske, Allah saka da alheri.
Mun gode sosai. Ahsantum. Sai dai ba mu san ko wane ne ba.
Eh, lalle bai ambaci suna ba kuma bai rage sautin talabijin ɗinsa ba, sai ya zama sautin yana dawowa.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Da farko za mu so mu ji sunan bakon namu.
Malam Jamilu.
Na'am. Bismillah. To ga dukkan alamu kamar layin ya yanke.
Na'am.
Da fatan za a sake nema. Zan karanta wannan saƙon kenan sai kiran ya shigo. Wannan bawan Allah shi kuma yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, muna jin daɗin shirye-shiryenku malam, Allah ya saka da alheri, muna godiya, a sama addu'a. To sai dai ga dukkan alamu bai turo suna ba.
To amma muna godiya sosai. Allah ya biya bukatu na alkhairi.
Ilahi amin. Bayan nan kuma muna tare da shi ainihin Malam Rabi Suleiman, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Alwilaya TV. To yanzu haka kuma muna da kira. Assalamu alaikum.
Kai mai gabatarwa, bayan godiya da wannan ilimi da muka sha yau masu girma mai nauyin albarka, muna sake godiya kuma a cikin shirin nan na gaskiya hujjan kowa. Sa'an nan kuma malam ya bar mun fahimci kalma albada'u, wannan bayani na kuma ya malam ya bar mun fahimci, muna godiya, muna godiya, Allah albarka.
Allah sarki. To muna godiya sosai.
Ilahi amin.
ajibi Allah. Mun gode sosai.
To mu ma mun gode sosan gaske, Allah saka da alheri.
Mun gode sosai.
Sai dai shi ma bamu ji sunan bakon namu ba. To da yake ina cikin karanta saƙon Malam Rabe, bayan ya yi sallama kuma yake cewa Alwilaya TV kuna ta ƙara haskaka mana addinin mu, madogarar mu, duniyar mu da lahirar mu. Allah ya saka muku da mafificiyar shahada a ƙarƙashin jagoran mu Sayyid Zakzaki hafizahullah.
Allah ya gaggauta kuɓutar mana da shi cikin izza, ƙoshin lafiya.
Ilahi amin, ilahi.
Yanzu haka muna da bako. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Jamilu, Muhammadu Gwani ne yake gaishe ku sosai. Da Allah ka gaishe min da Sheikh Aliyu sosai.
Masha Allah Malam Muhammad Gwani, mune muku maraba.
Sannun ku da zuwa, Malam Muhammad.
Yawa, da Allah ina gaida Sheikh, karatu ya sosai, ka ce muna gaishe shi, Allah masa albarka duniya da lahira. Wa abin da ke faruwa ba, Malam Jamilu.
Ilahi.
Na'am.
An bar gini ne, an bar abun, an bar ilimin ne tun farko, shi yasa ake shan wahala wallahi.
Allah sarki, Allah sarki.
Eh, shi ne kawai ke wahalar da mutane. In ba an koma baya ba an ɗauko, wallahi haka za a yi ta tigar ne nan, haka za a yi ta tiga-tiga wallahi. An baro baya ne can abun.
Allah sarki. Na'am.
Haka tabbas.
Sai aka kamo wasu doktoci a saman nan wanda bai kamata ba, ko firamare ma a basu, mai gadi ma a basu, shine daga nan aka samu matsala. Su rubuta abin da suka ga dama a biya su, malam, shine kawai aka ɓadda dulmar da addinin wallahi tallahi.
Lalle dai kam.
Ya Allah saka muku da alheri.
Ilahi amin.
Muna godiya sosai.
To muna godiya sosan gaske, Malam Muhammad Gwani.
Ka gaida Sheikh Ali, da Allah muna gaishe shi sosai.
To alhamdulillah, yana sauraron ku.
sosai.
Allah karo mana iri.
Ilahi amin.
Ilahi, muna godiya sosai da addu'o'i.
Malam yana sauraron ku.
Allah ya bar zumunci ya bada lada.
Muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. To yanzu haka kuma muna da wani bako ɗin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Jamilu, barka da.
Yawa, da fatan mun wuni lafiya.
Lafiya alhamdulillah. Kuna tare da Suleiman ne daga jihar Jigawa.
To Malam Suleiman daga Jigawa, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Malam Suleiman, barka da zuwa.
A gaida mu Hujjatul Islam Malam Muhammad Ali.
To alhamdulillah, Malam yana ji.
Muna godiya sosai Malam Suleiman, mun gode sosai da gaisuwanku.
Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara basira. Kuna shayar da mu karatu, mun gode.
Ilahi.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ilahi ajib ya Allah. Ilahi ajib, muna godiya sosai.
Allah ya saka da.
Mun gode.
Amin Malam Suleiman. To alhamdulillah, muna godiya, Allah saka da alheri.
Na'am.
To kusan na gama karanta saƙon shi Malam Rabe. Bayan nan kuma akwai Malam Hussaini yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, sako daga Hussaini A Hussaini. Assalamu alaikum. Salamun alaikum. To ga dukkan alamu wannan kiran ya yanke, da fatan za a sake jaraba. To yanzu haka muna da wani baƙo ɗin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri. A rage sautin talabijin kuma.
Muna godiya ƙwarai, ana lafiya?
Lafiya kalau alhamdulillah.
Alhamdulillah, gafarta malam.
Ko ya sunan bakon namu?
Abdurrahman ne daga Nijar.
To Malam Abdurrahman daga Nijar, bismillah.
Malam Abdurrahman, barka da zuwa.
Ina muku barka da mu.
Yawwa.
Muna godiya sosai Malam Abdurrahman.
Masha Allah, malam, sannan ku ƙoƙari ƙwarai, muna jin daɗin shirye-shiryen ku.
To, masha Allah, Malam Abdurrahman.
To masha Allah, mun gode sosai. Mun gode. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah. To,
Mun gode sosai.
To wa alaikum assalam wa rahmatullah.
assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri, mun gode ƙwarai da zumunci.
Alaikum assalam wa Muna godiya sosai.
Mun gode. Shi Malam Husaini A Hussein yake cewa a Kaduna, ku isar min da saƙon gaisuwa ta ga malam, muna godiya da irin wannan karatuttukan da muke sha.
Na'am.
To Malam Hussein, muna godiya sosan gaske.
To muna godiya sosai Malam Hussein. Mun gode da
Na'am. To malam, ina ganin idan dai na karanta wannan saƙon sai in dawo gare ku, musamman in dai zama ba kira.
A bada amsa ba.
Wannan To yanzu haka kuma ana gaya mun muna da bako.
To labas.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barkan ku.
Yawa, to da fatan za a rage sautin talabijin, kusan yanzu gaba ɗaya maganar mu ce take dawowa.
Eh, ba matsala, ba zan ji sauƙi.
Yawa, to bismillah. Alo, salamun alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To da farko za mu so mu ji sunan bakon namu.
Muna godiya sosai, barka da dare.
Yawa, kuna magana daga Aminu daga Kano.
To Malam Aminu daga Kano, bismillah.
Malam Aminu, barka da zuwa.
Yawa, barkanku da aiki, ina mana murnar wannan ainihin maulidi.
To masha Allah.
Na'am.
Wato malam, kamar yadda wannan malami ya faɗa, gaskiya haka ne, saboda sakamakon yanzu wannan ƙasar duk wanda ya ganka da shi gani zai ma kamar ma ba musulmi ba ne.
Na'am.
Ahsantum, haka dai ne.
Eh, ana ganin ka da wannan ƙasar gani za a yi kamar ma ba musulmi ba, kawai an ɗauke ka wani layi daban mai muni ma sosai, ba wai
Na'am.
Subhanallah.
ma addini kake yi. Sannan na biyu, kamar inda yake magana inda za a yi sujjada.
Na'am.
To yaya kamar idan inda yake da kamar irin tayil ɗin nan da ake sawa, akwai masallacin zaga da tayil.
Na'am.
To saboda haka shine ya kai tayil a iya yin sajada a kansa hima ko a'a hima daidai da matsala, tunda na ji malam kwanaki can wancan sati ya ce za a iya yi a kan siminti.
Na'am. Na'am.
Haka ne.
Na'am.
Yau ya yi magana kan siminti, ya yi magana kan buzu da tabarma.
Na'am.
Haka.
To amma tayil ne dai ban je magana ba, shine nake cewa a ƙara mun bayani akan magana tayil din.
To insha Allah.
Na'am. A gurguje kafin in yanke, buzu ɗin nan da muke magana, buzu ɗin nan da muke magana yanzu a mahanga mun yi karatu a baya cewa a bisa ruwayoyin da muke da su bai inganta ba akan buzu.
Sannan To.
Na'am.
Na'am, da fatan Malam Aminu yana ji.
Iya tabarmar da yake nan kawai.
Tabarma ta kaba, eh.
Na'am.
Ta kaba.
Na'am.
Eh.
Sannan kuma da dandare ƙasa da kuma siminti ko?
Eh.
Da siminti, na'am.
Haka sosai.
Yawwa, sannan to ne tayil ɗin kuma fa?
Tayil ɗin nan in ana bani lokaci yanzu in ba da amsa kai tsaye. Tayil mun ce idan abubuwan da aka haɗa tayil ɗin da su misali ƙasa ne, tarkace na ƙasa ne, babu laifi. Amma idan ya zamanto abubuwan da yake wato ba da ƙasa aka haɗa su ba a kai, to wannan muka ce shine bai halatta a yi sujada a kansa ba.
Na'am.
Na'am.
To ai dama abin nufi shi tayil da yake kaga kusan yanga kamar nau'i ne siminti shine dama dalili kawai.
Na'am. Saboda hawa hawa ne tayil ɗin, amma wannan ka'ida ce cewa idan abubuwan da aka yi tayil da su wato ƙasa ɗin ce, kamar ƙasa ta fi yawa a ciki, to babu laifi.
Ko ya zama dutse ko siminti.
Ko dutse ko abin da ya kama da haka a ciki, to duk babu laifi, an gane ko ana iya sujada akan wannan.
To shi kenan.
Na'am.
To Allah ya ƙara fahimtar da mu, Allah kuma ya saka muku da alheri.
Ilahi.
To amin amin.
Allah kuma ya ainihin fito da malam Zakzaky lafiya.
Ilahi, ilahi.
Amin.
Ilahi. Ajibi
Allah kuma ya ainihin ƙara ƙarfafa muku ƙaurin gwiwa akan wannan al'amari.
Ilahi.
Allah ya saka muku da alheri.
Ilahi.
Amin.
Muna godiya sosai.
To Allah ba mu alheri Malam Aminu, muna godiya sosan gaske. Allah saka da alheri. Akan makalla, kamar yadda nake cewa shi saƙon nan na ƙarshe yake cewa sunansa Mubarak Abdulsalam farin yaro Katsina, yana wa malam barka da zuwa wannan shiri mai albarka.
Na'am. To, masha Allah. To Malam Mubarak, muna godiya sosai.
Allah ka sa mu cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Wa alihi.
To ga malam, ina ganin sai mu dawo gare ku.
Kan tambayoyi dan nan ba da suka
Tambayoyi, akwai wanda ya tambaya akan yin sallah akan takarda ta Qur'ani ko waraka ta Qur'ani.
Na'am. Urufi da yake yanzu idan ka ɗora goshinka akan Alkur'ani zai ga cewa kaman ka wulaƙanta Alkur'ani ne. Amma in gefen ne babu rubutun Alkur'ani babu laifi, mutum yana iya ɗora goshinsa akai. Amma in har wannan aikin zai sa mutane su ga cewa yanzu wannan ihana ne, wato kamar zan ce mai ihana, wulaƙanta rubutun Alkur'ani ne ko abin da ya kamata ka, to wannan bai halatta ba.
Wato kamar wulakantawa ko kaskantarwa tozartawa.
Ahsantum, bai halatta ba. In har mutane su yi wannan lissafi dan akai bai halatta ba. Sai abu na biyu cewa Allahumma al'an qatlatul Husaini a cikin abin da ya shafi sujida, wannan babu laifi, addu'a ce, babu laifi. Mutum yana a cikin sujida yana iya haka nan, ba laifi ba ne akai. Na'am, sai mai tambaya ta
Sai akwai wanda ya tambaya akan sujada a tafin hannu.
Sujida akan tafin hannu, mun ce in har babu abin da kwata-kwata mutum zai iya sujida akan sa, to yana iya yi akai. Amma in yana da lokaci na sallah mai yawa, ya daina wannan sujida akan hannu ɗaya, nemo abin yin sujida ya ɗora akan wato sallan stand zai iya sujida akan abin da shine ingantaccen abu. Sai in bai da lokaci, kamar Uzuri, kamar ya ƙure lokaci ya ƙure masa ko kuma bayan da za yi, to wannan yana iya ɗora tafin hannunsa ya sujida akai.
Wato sai in uzuri. Haka.
Na'am. Akwai wani mai tambaya ne?
Eh, shi wannan bawan Allah Malam Aminu da ya tambaya.
Ok, na'am, shi ai mun ba sa amsa, Na'am.
kun ba shi amsa kai tsaye. Sai dai game abin da ya shafi gaba malam, Dangane da ta yi wasu su irin wannan tambaya din dangane da abin da ya shafi tiles din da ake ta yawan tambaya.
Na'am. Na'am.
Ko sai an koma zuwa ga masanansa ne, misali kila mutum idan ya zama yana da shakku ya ce to wannan tile din ya tambayi masana magina misali.
Na'am.
Cewa shin wannan tile din da me aka sana'anta shi?
Na menene? Ahsantum.
Idan ya zama da sinadarori ne na zamani aka sana'anta shi, to kaga kenan ya fita a cikin layin da kuke
Ahsantum. Na'am. Ahsantum, bai halatta a yi sujida akan shi ba ba. Amma in ya je nuna shi misali wannan da mai kalta shi ga wanda suka sani su sun sani, ai wannan na ƙasa ne misali. Suna gani sun sani.
To ga dukkan alamu kamar muna da kira yanzu.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na'am, mune ma bakon nan barka da shigowa.
Yawwa, barka da ƙoƙari, ya hidima, ya niya.
Alhamdulillah.
Kana magana da Alhaji Lawal na Babu ne 'Yan Doma.
To Alhaji Lawal.
To masha Allah.
'Yan Doma, mune muku Na Baba 'Yan Doma.
Lawal na Babu ne.
To mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri. Bismillah.
To amin, da fatan Allah ya sa albarka da kuma fatan na muku fatan alkhairi.
To amin, muna godiya sosai.
Ilahi ya Allah.
Eh, kana jina da kyau?
Eh, ina ji sosai Alhaji Lawal.
Muna ji
Kamar irin littattafan nan, akwai littattafai wanda malaman suke koya mana su, kamar su qawaidi su
A harare.
Eh, kamar su qawaidi, su harari, su wannan.
Su Ishmawi.
Suna ana amfani mu da Ishmawi, suna amfani mu buɗa su muna binciken su, ko dai mu tsaya akan hadisi da Alqur'ani da sauran a sauran da muke
Kun fahimci me ya faɗa kai?
Eh, to tambaya ce mai kyau. Na'am, insha Allah.
Ban ji ba abin da aka yi tambaya.
Yana to na'am, akwai wata tambaya ko iyakarta kenan?
A iyakarta kenan.
To alhamdulillah, to insha Allah zan wa malam bayani dan bai ma fahimci tambayar taku ba, sai a saurari amsa insha Allah.
To shi kenan.
Eh, to insha Allah muna godiya sosai Alhaji Lawal. Allah saka da alheri.
Mun gode.
Na'am.
Na'am.
Shi yawa, to shi Alhaji Lawal yana cewa ne kamar irin su qawaidi, su ahalari, su Ishmawi da sauransu.
Na'am.
Shin yana da kyau a karanta su ne ko a ajiye su kawai a karanta Qur'ani da kuma kamar abin da ya shafi hadisai?
A'a, abin da ya shafi ka neman karatu bai da laifi, ana iya karanta su. Neman ilimi ba laifi bane ba.
Haka.
An gane ko? Su ma din wala Allah sun yi amfani da waɗansu hadisan suka fito da hukunce hukunci a ciki suka saka. Sun dogara da waɗansu hadisan ne sai suka ba da hukunci a ciki.
Suka ba da hukunci.
Ahsantum, karanta su ba laifi bane ba. A matsayin neman ilimi ba laifi bane ba.
Za su taimaka wa mutum ya ƙara sanin addini.
Za su taimakawa sosai akan sanin waɗansu abubuwa sosai.
Haka.
Ba laifi bane karanta su. Na'am.
To da yake muna da saƙonni haka, wannan bawan Allah yake cewa assalamu alaikum, muna yi wa malam barka da wannan lokaci. A fatan Allah ta'ala ya ninninka lada da ƙoƙarin da ake yi, Allah ya ƙara hasken makaranta.
Ilahi.
Daga Malam Ammar Ubale.
To Malam Ammar, muna godiya sosai.
Sai bayan shi kuma akwai sako daga ainihin wato Murtala. Malam Murtala yake cewa assalamu alaikum, daga Murtala Ahmad Samaru, Zaria, Najeriya. Ina gaida mai gabatarwa, jinjina ta ga Sheikh Muhammad Ali, Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta, Allah ya ƙara wa su Said Hafizahullah lafiya, ku tashi lafiya.
Allah. Mun gode Malam Murtala.
Da yake a gurguje nake, ana ce min minti 1 ne ya mana saura.
Labas.
Wannan ba Allah kuma yake cewa salam, dan Allah ina so a sa ni a group.
Labas, insha
To wannan ba sakonsa, insha Allah akwai waɗanda suke su dama za su suna bibiya, akwai waɗanda suke bibiyar irin wannan, insha Allah za su saka ka a cikin wannan group kamar yadda ka buƙata. Muna godiya sosan gaske, akramakallah.
Labas, insha Allah muna yi ma kowa fatan alkhairi, waɗanda suka same mu, waɗanda ma ba su same mu ba, duk mun gode sosai. Allah ya bada ladan zumunci kuma ya biya bukatu na alkhairi masu cewa mai musu addu'a insha Allah. Sai dai wani lokaci idan Allah ta'ala ya sake ba mu halarta insha Allah.
To muna godiya sosan gaske, Allah ya saka da alheri.
Ilahi.
Masu kallon mu masu girma, a nan ne muka zo ƙarshen shi wannan zama ɗin, sai dai kamar yadda aka saba insha Allah sati mai zuwa sai ku tarbe mu a irin wannan lokaci. Kafin wannan rana ɗin muke yin bankwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.